أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 13 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1440, a wanda kuma yake daidai da 20 ga watan uku shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan mashhuri al-Imam Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 116 a cikin wannan littafi, wanda kuma za mu tashi akan fasali na 20, wanda ya ce alfaslul 20 fil azkari lati tatrudu shaitan. Wato fasali na 20 wanda yake magana akan zikirai waɗanda suke koran shaiɗan. Mala ya ce qad taqaddama anna man qara'a ayatal kursiyyi inda nawmihi lam yaqrabhu shaitan. Ce magana ko hadisi ya gabata cewa wanda ya karanta ayatul kursi lokacin da ya zo bacci, shaidan ba zai matsa kusa da shi ba. Wa anna man qara'a al-ayatayn min akhir surati al-baqarati fi laylatin kafata. Wanda kuma ya karanta ayoyin ƙarshe na suratul baqara da daddare, to shaidan wato kafatahu sun ishe shi. Wa man qala fi yawmin 100 مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كانت له حرزا من الشيطان يومه كله. Sannan hadisi ya gabata cewa duk mutumin da ya ce, wato ya ce sau 100 a kullum, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nashi ne shi kadai, wa lahul hamdu, godiya da yabo nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai, kanat lahu hirzan min ash-shaytan, to wannan zai zama masa tsari ne daga shaytan, yawmahu kullahu, ayinin sa gaba ɗaya. Wa qad qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce, wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, kace ya ubangiji na, ina neman tsarinka daga waswasin shaidanu, wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ina kuma neman tsarinka ya ubangiji na kada su halarto ni. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqul, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa ina neman tsari da Allah as-sami'il alim, mai ji masani, minash shaitanir rajim, daga shaiɗan la'ananne, min hamzihi, daga waswasinsa, wa nafthihi, da girman kansa, wa nafthihi, da waƙensa. Wa qala subhanahu wa ta'ala, hakanan Allah mai girma da buwaya yace, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, idan shaiɗan yayi maka wani waswasi, fasta'iz billah, to ka nemi tsarin Allah, innahu huwas sami'ul alim, lalle shi mai ji ne kuma masani. Wal adhanu yatrudu ash-shaytan kama taqaddam, kiran sallah yana korar shaiɗan kamar yadda hadisi ya gabata. Wa an Zaid ibn Aslam, an karbo daga Zaid dan Aslam, annahu waliya ma'adina, ya wato shugabanci wani guri da ake kira Ma'adin. Fa zakaru kathratal jinni biha, sai mutanen garin suka bashi labarin yawan aljannun da ke wajen.
Fa'amarahum an yu'adhdhinu kulla waqtin, sai ya umarce su su riƙa kiran sallah a kowane lokaci, wa yukthiru min zalika, su yawaita yin kiran sallah. Falam yakunu yarawna ba'da zalika shay'an, daga lokacin suka daina ganin komai. Wa fi sahih Muslim an Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu, a cikin sahih Muslim daga Uthman dan Abu al-As, Allah ya kara masa yarda, annahu qala, shi ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna shaytana hala baini wa baina salati wa baina qira'ati yalbisuha alayya. Shaydan yana shiga tsakanina da tsakanin sallata da tsakanin karatuna, yana rikirkita mun su. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab, wannan wani shaydani ne da ake kiransa Khinzab. Fa idza ahsastahu, in ka ji alamunsa, fata'awwadh billahi minhu, to ka nemi tsarin Allah daga gare shi. Watful an yasarika thalathan, kayi tofi a barinka na hagu sau uku. Fa fa'altu dhalika, na aikata haka, fa azhabahu Allahu anni azza wa jalla anni, sai Allah ya tafiyar mun da shi. Wa amara Ibn Abbas rajulan wajada fi nafsihi shay'an min alwaswasati. Abdullahi dan Abbas ya umarci wani mutum wanda yake jin wani abu na waswasi tare da shi, wa shakki, yake jin shakka ta a zuciyarsa, an yaqra'a, ya karanta, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine na farko, na ƙarshe, na sarari, na ɓoye, kuma shine masanin komai. Wa min a'zami ma yandafi'u bihi sharruhu, yana daga mafi girman abinda yake kawar da sharrin shaiɗan, qira'atul mu'awwidhataini, karanta qula'uzai biyu, wa awwal as-saffat, da ayoyin farko na as-saffat, wa akhiri al-hashri, da ƙarshen surat al-hashri. A wannan babi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo shi domin yayi magana akan wato hanyoyin da mutum zai bi na shari'a domin ya tsare kansa daga shaidanu. Shaidanu, kalmar shaitan tana nufin wanda ya yi nesa daga rahamar Allah, ko wanda wato a ɗabi'arsa babu, wato sun yi nisa, sun yi hannun riga tsakaninsa da alkhairi. Man shatuna ko shatana tab'uhu wa ba'uda an alkhairi, wato wanda ɗabi'arsa babu alkhairi tattare da ita, shi yake cewa shaitan. Da kalmar shatana tana nufin ba'uda, idan abu yayi nesa da abu ana cewa shatana, wato yayi nisa da shi. To shaidan saboda sun yi hannun riga da rahamar Allah, saboda sun yi hannun riga da dukkan wani alkhairi, sai ake bashi wannan suna a ce da shi ash-shaytan. To wannan suna ash-shaytan suna ne da ake kiran dukkan wani wanda sharri ya rinjayi ɗabi'arsa, sawa'un cikin jinsin aljanu ne ko kuma cikin jinsin mutane. Saboda haka a cikin jinsin mutane ma duk wanda alkhairi ya yi nisa daga ɗabi'arsa, wato sharri ya fi yawa a tattare da shi, to sunan shi shaiɗan. Sai yasa Allah ce shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Shayatin al-insi wal jinn, wato shaiɗanun mutane da aljanu. Allah ya kirawo su shaidanu, ya ce kuma na mutane da aljanu. Saboda haka a yadda ake samun shaidanu cikin aljanu, to haka nan ake samun shaidanu cikin mutane. Dukkan wanda wato suka yi hannun riga ko kuma sharrinsa ya rinjaye alkhairinsa, ko da yana tattare da wani alkhairi amma ɗan kaɗan ne alkhairin bai taka kara ya karya ba, sharrin shi ya fi yawa tare da shi, to wannan sunan shi shaiɗan. To anan yana magana akan abinda mutum zai yi na zikiri na ambatan Allah domin ya kare kansa daga shaidanu, musamman shaidanu na aljanu, domin su ne waɗanda ɗan adam baya ganin su, su suna ganin shi. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kai ɗan adam baka ganin su, amma su suna ganin ka ta yadda baka ganin su. Ko da zaka gan su, to zaka gan su ba a kamannin su ba, sai dai idan sun rikida sun zama wani abu daban ka ga wannan abu. Amma su a ɗabi'ar su da Allah ya halicce su da ita, to ba za ka samu ganin su ba. To wannan su ne ake nufi da shaidanu. Aljanu Halitta ne da Allah subhanahu wataala ya yi da wuta, kamar yadda ya halicci mala'iku da haske, mu kuma aka halicce mu da tabo da yumɓu, su kuma an halicce su ne da wuta. Khalaqtani min narin, kamar yadda Iblis yake cewa, ka halicce ni da wuta. Saboda haka shi Iblis shine uban aljanu. Kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Allah subhanahu wata'ala ya ce shaidan Iblis ya tabbata daga aljanu yake, to sai ya fita daga biyayyar ubangijinsa, ya yi wa Ubangiji wato tawaye, ya masa gaddama. Fa fasaqa an amri rabbi. Allah ce yanzu kwa riƙe shi, shi da zurriyarsa. Shi kaga dukkan waɗanda suke aljanu to ƴaƴansa ne. To cikinsu akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba, akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Cikin sura wato sukutum da Allah ya saukar kice suratul jinni, lokacin da suka zo suka ji karatun alqur'ani, suka koma suna gaya wa mutanensu sun ji wani abin karantawa mai ban mamaki. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wato Allah ya gaya wa annabinsa, dan shi kansa wannan zuwan na farko bai san da shi ba, ya dai tsaya yana karatun alqur'ani, suka yi cincirindo suna saurarensa, wani kan wani, wani kan wani, har Allah ya ce kamar ma su fada masa saboda yawa, saboda sun saba su tafi wato kusa da sama, sama ta kusa, su sato sauraro, su jiyo abin da mala'iku suke tattaunawa na wasu ƙudurce-ƙudurce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da su za su faru a rayuwar ɗan adam ko a duniya, su kuma su sato wani abu su zo su kawo bokaye da waɗanda suke mu'amala da su, su kuma su shiga gaya wa mutane tare da ƙarerayin da suke haɗawa. To lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya kasance cikin alamomin aiko shi, Allah subhanahu wata'ala ya tsaurara tsaro a farfajiyar samaniya. Sai ya zamana ba su ankara ba, sai ya zamana duk inda suka nufa sai su ji an jefe su da tauraro na garwashi, wato an jefe su da garwashin tauraro. Sauraka abin sai ya ba su mamaki, shine suka bazu su je su samo labarin me ya faru. Cewa anna lamasna sama fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. To suke ba labari, mun kasance wato anna lamasna sama, mun nufi wato sama, fawajadnaha muli'at harasan shadida, sai muka samu an cika ta da tsauraran matakan tsaro, wa shuhuba, da taurarin jifa. Saboda haka abin ya ba su mamaki, suka ce da kan mun kasance na qu'udu minha maqa'id, muna zama a wasu gurare lissam'i domin sauraro. Faman yastami il'ana, amma fa yanzu wanda ya ce zai tsaya sauraro, ya jid lahu shihaban rasada, zai samu an aje masa wato tauraro na jifa yana jiransa da za a jefe shi da shi. To shine da suka kwararo suna ta yawo har suka shigo cikin tsibirin Laraba, Jaziratul Arab, shine suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare yana karatun Qur'ani. Shine suka tsaya suka saurare shi, suka ji abin mamaki. To shi bai ma san da wannan ba, shi yasa a farkon surar Allah ce kul, ka ce, kaga bai sani ba, shi ma Allah ne yake masa wahayi. Uhiya ilayya, ka ce an mun wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinn, wasu daga cikin aljanu, wata jama'a ta aljanu sun ji alqur'ani. Saboda haka suka je suka koma suna gaya mutanen su cewa sun ji abin karatu mai ban mamaki, yahdi ila rushd, yana shiryarwa zuwa ga imani, fa amanna bihi, mu fa mun yi imani, walan nushrik bi rabbina ahada, walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu ƙara haɗa wani da ubangijinmu ba. Shine suka ci gaba da faɗar yadda da suke da yadda suke ta tsammani, da kuma ƙarshe abin da suke bayyana wa kansu cewa sun ji shiriya, sun ji gaskiya, sun bi ta. Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhafu baksan wala rahaqa wa anna minna al-muslimuna wa minna al-qasitun Faman aslama fa ulaika taharraw rashada fa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba. Shine suka bayyana imaninsu. To wannan karo na farko. Karo na biyu shine wanda zai zo cikin suratul Ahqaf. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da zuwansu, ya san da zuwansu. Shine Allah: wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, har zuwa ƙarshen ayoyin da suka yi mana bayanin abin da ya faru. To wannan shine zuwan da suka yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya karanta musu suratul Rahman. Duk sanda ya karanta fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai su ce ma bi shay'in min ni'mati rabbik rabb ni'mati rabbana min ni'matika rabbana nukazzibu wa lakal hamd. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sahabbai, aljanu sun fi ku ba da kyakkyawar amsa. Su duk sanda aka karanta musu fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da waɗannan ni'imomi ne na ubangijinku ya ku mutane da aljanu kuke karyatawa, sai su ce ma bi shay'in min ni'matika rabbana nukazzib, babu wata ni'imar ka ya ubangiji da muke karyatawa, saboda godiya ta tabbata gare ka. To wannan ya san da zuwan su, kuma har ya musu karatu, har ma suka yi masa tambayoyi irin abincin da za su ci da abincin dabbobinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wani na wata dabbar da aka ambaci sunan Allah wajen yanka ta, to ku ci abincinku ne. Dukkan wani abincin, wato kashin dabbobi, wato kamar shanu, to abincin dabbobinku ne. Saboda haka aka halatta musu cin ƙashin dabbar da aka ambaci sunan Allah a kanta. Saboda haka ko da wato dabba ce wacce ta yi mushe ko wacce aka kashe ta ba da ambacin sunan Allah ba, to haramun ne mu'minan cikin aljanu su ci wannan dabbar. Saboda haka aka gaya musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqa'u fi aidi ahadikum awfara ma yakunu lahman, kashin nan da ya shiga hannunku za ku gan shi cike da nama. Saboda kai da kayar kai kake ganin kashi, amma shi in ya ɗauka to zai ga tsokan nama ce lubu-lubu a jiki. To saboda haka aljanu akwai su, kuma Alkur'ani ya ba da labarin su, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama zo sun ba da labarin su. Halitta ce da Allah subhanahu wata'ala yi ta da wuta, ba ma ganin su amma su suna ganin mu, ba ma ganin su suna ganin. Kuma aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato suna cikin waɗanda aka kallafa wa imani da manzanni. Ya ma'shar aljinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa aika musu, wato aika manzanni har zuwa gare su. Manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam su annuzur ne aka aika musu, masu musu gargaɗi, wato waɗanda suke jiyo sako daga annabawa su je su gaya musu. Su a cikin su ba a samu annabawa ba, don annabawa daga cikin mutane ake aiko su. To amma kuma akwai wanda suke jin saƙonni daga wajen mutane, annabi na jinsin mutum, su je su isar wa 'yan uwansu aljanu. Shi ya ce wallau ila qaumihim munzirin, to suke komawa suna yin gargaɗi cikin mutanensu, cikin 'yan uwansu aljanu. To saboda haka a cikinsu, kamar yadda suka ce, akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. A cikin mu akwai salihai, a cikin wanda ba salihai ba. Mu ma hanyoyi ne daban-daban, ɗariƙu ne daban-daban. Da mu cikin salaf magabata suke cewa tara'ika qidada, wato cikin mu akwai Yahudu, akwai Nasara, akwai Musulmi, akwai Sunni, akwai Bidi'i, akwai Shi'i, akwai duka, akwai ɗan Izala, akwai ɗan Tijjaniya, akwai ɗan Kadiriya. Duk wani abu da ka sani a nan a duniyar ka ta mutane, su ma can a cikin su akwai. Yanzu an ce akwai su a nan wanda suke sauraron karatu, kaka kai akwai su ma suna nan. Sani ne ba za ganin su ne ba za ka yi ba, dan ana ganin su zaman gurin ba zai yiwu ba, dan ba wanda zai zo a ka zauna kusa da aljan za ka ba ka zauna ba. To amma kuma yana nan tare da kai, kusa da shi kake sai ka ba a hankali. To a cikinsu akwai fitinannu. Waɗannan fitinannu Su ne suke cutar da mutane, ko su musulmin cikinsu idan za ka cutar da su, kamar yadda ka san ɗan uwanka musulmi in ka ƙoƙarin cutar da shi zai kare kansa. To haka nan su ma a cikinsu musulmin, ko ka ce duk wanda kake tare da shi za ka iya cutar da shi, a'a. Za ga malamai Ibn Taymiyyah yana magana cewa haramun ne yadda ya haramta a kashe mutum mumini haka kawai ba tare da dalili, haka nan shi ma aljani musulmi bai halatta a kashe shi ba haka kawai ba dalili. Tunda su ma suna ci su sha su girma kamar yadda muke ci mu sha mu girma. Haihuwarsu ake suna ƙanana har su ci su girma su zama manya har kuma su mutu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal insu wal jinnu yamutun, da mutane da aljanu suna mutuwa. Saboda suna rayuwa irin tasu kuma suna girma su ma suna mutuwa. Shekaru nawa suke su mutu wannan kuma Allahu a'lamu, amma dai su ma suna rayuwa su mutu kamar yadda muke rayuwa mu mutu. Akwai hadisin Abu Sa'ib Maula Hisham ibn Zuhra wanda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa wata rana shi Abu Sa'ib yake cewa na je gidan Abu Sa'id al-Khudri sai na same shi yana sallah. Saboda sai na zauna ina jiran sai ya gama sallah, sai na ji motsi a cikin itatuwan dabino da suke gefen gidan. Daga kaina ke da wuya sai na ga wata macijiya, sai na zabura ina in kashe ta. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya nuna min da hannunsa tunda yana sallah cewa ajlis, zauna zauna zauna. Sai ya nuna masa cewa kai ya tashi, kai ya kashe, ya zauna. Da ya zauna, da ya gama sallama sai ya nuna masa ya ce kaga gidan nan? Ya nuna masa wani gida da yake makotaka da shi, ya ce kaga gidan nan? Ya ce eh. Shi to a gidan nan akwai wani matashi da ya aure, sabon aure lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai muka riƙa fita yaƙin Khandak, an san gazwatu Khandak, yaƙin gwalalo da aka yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai a je a haƙa rami domin a tare Qurayshawa da rundunar su kasa shigo Madina. Saboda haka an riƙa fita ana zuwa a yini ana ta wannan rami wanda zai zama kariya ga Madina. To ya ce wannan saurayi a nan gidan nan da kake gani ya yi aure, sabon aure, sai ya kasance muna fita da shi kullum mu je da shi wajen ramin da ake yi na gwalalo na bayan Madina. To yakan nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallama da rana haka, in rana ta raba tsakiya sai ya zo ya ga iyalinsa. To wata rana haka sai ce zai zo ya ga iyalinsa, sai Annabi ya ce to ɗau makaminka saboda ina guje maka Yahudawan Quraiza. Saboda Bani Quraiza a lokacin sun haɗa kai da Qurayshawa a cikin wannan gagarumar rundunar da Qurayshawa suka haɗa domin su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin Madina. Sai Annabi ce ka riƙe makaminka don ina ji maka tsoron Yahudawan Quraiza ka su tare ka a hanya, in sun ganka ba makami su halaka ka. Saboda sai ya ɗau makaminsa yana tafiya gida, sai ya hango matarsa kamar a soro ta fito daga ƙofar ɗakinta, ta kuma bata fito waje ba. Da mashinsa a hannu sai kishi ya yunƙuro shi ya ɗaga zai soka mata, ya ɗauka ko ta fita fasikanci ne ko na. Sai ta ce a riƙe mashinka, riƙe makaminka, mai yadda makaminka, leƙa ciki ka gani menene. Yana leƙa ciki sai ga wani ƙaton maciji ya kanannaɗe a cikin shimfiɗarsa. Saboda yana ɗaga mashinsa kawai sai ya tsira masa, ya yi tsire da shi haka sai ya ɗago shi, ya zo ya kafe mashin a tsakar gida da macijin a cikin mashin, kan mashin yana ta wutsul-wutsul. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ba a taɓa dai fahimta ba cikin shi macijin ko shi wa ya riga mutuwa, ayyuhuma asra'u mautan, ba san wanda ya riga wani mutuwa ba. Saboda haka duk gawarsu aka gani. To shine aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to a cikin aljanun da suke zaune ana akwai waɗanda sun musulunta, sun musulunta. Don haka in kun ga irin wannan ku yi musu sanarwa, wato ku ba su notice kwana 3. Idan kuka fahimci cewa miyagu ne to sai ku ɗau matakin da za ku ɗauka, amma kar ku yi saurin kashe su. To a shahid daga cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin nan akwai waɗanda aljanu ne sun musulunta. Saboda haka wannan yana daga cikin waɗanda suka musulunta, illa iyaka dai ya shigo ya kamata a ce ka yi masa tsawa, domin miciji a ɗabi'arsa in dai ba kansa ka yiwo ba to guduwa zai yi, shi ma tsoron ka yake ji.
Amma yayin da ya ga alamar kana ƙoƙarin yi masa wani abu, to a lokacin shi ma zai ɗauki matakin kare kansa. Amma da ka gan shi ka yi kaɗa gaban ka, shi ma guduwa zai yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku dinga ba su notice na kwana 3 su fita. In kun ga ba su fita ba, to fa innahu shaytan, shaydan ne. Saboda haka kana da abin da kake ga daman kai da shi. Akwai guraren da shaidanu na aljanu suka fi zama a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu gurare kamar atanul ibil, kamar wato gurin ɗaura raƙuma, wato garken raƙuma, inda ake ɗaura raƙuma nan shaidanu sukan zauni wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa ya hana yin sallah a guraren da ake wato ɗaura raƙuma. Ya sallu fi marabid al-ghanam wala tusallu fi ma'atin al-ibil. Ku yi sallah inda ake ɗaure wato garken ƙananan dabbobi, amma kar ku yi sallah inda ake ɗaure raƙuma. Haka nan daga cikin guraren akwai guran da ake wajen wanka, wuraren da muke shiga ban ɗaki da gurin wanka, alhammamat wal hushush. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce inna hadhihi al hushush muhtadara. Ce wannan guraren da kuke ba haya, shedanu na zuwa. Saboda haka in za ku shiga sai ku yi addu'a. Shine aka shar'anta mana mu yi addu'a, a'udhu bi Allahumma inni a'udhuka min al-khubuthi wal khaba'ith. Al-khubuth su ne shaydanu maza, al-khaba'ith su ne shaydanu mata. Wato ina neman tsari daga shaydanu mazan su da matan su yayin da ka zo shiga ban ɗaki, don yana daga cikin guraren da sukan abin nan. Hakanan duk guraren da suke da najasa, duk guri mai najasa to matattara ce ta shaidanu. Bola matattara ce ta shaidanu. Hakanan kangwaye, wurin da suke babu kowa, kufai, to nan ma matattara ce ta shaidanu. Shaidanu sukan tare a gurin. Hakanan guraren da ake girmama su ba Allah ne ce a girmama su ba. Mashair irin su gurin Ka'aba, irin su binan Mina da Arfa da wannan duk Allah ne ce a je a yi bautarsa a gurin. To amma in wasu saboda tsabar bid'a suka keɓe wani guri suke zuwa suna wata bauta, suna girmama gurin, kamar yadda zaka samu ce maka dutse kaza, dutse kaza, a je ana hawansa, ana yin wani abu, ana ganin kamar bautar Allah ake, to wannan wata tara shaidanu ce. Shaidanu sukan tare a wannan guri. To duka wani abu ko wata rijiya a je ana neman tabarruki da ita, ko wata itaciya, to shaidanu sukan tare a gurin, domin su wannan abin da ake yi buƙata su ce. Saboda haka za su zo su tsaya a gurin domin su ta ingiza mutane da wasu wasinsu da shaidanarsu, suna ƙara sa su suna shiga cikin wannan bata. Haka duk wani gurin da aka girmamawa ba Allah ne ce a girmama shi ba, to matattarar shaidanu ce. Haka nan makabartu su ma gurare ne wanda yake matattarar shaidanu. To kuma musamman in ya zamana a makabartar ana zuwa kuma a yi wani abu na shirka, to kaga dalilai biyu sun haɗu. Na farko da makabarta ce, sannan na biyu kuma an zo ana yin wani abu na shirka a gurin, to wannan guri ne da shaidanu sukan tare a gurin. To wannan su ne gurare da shaidanu sukan so su tare a gurin. Baya ga wannan akwai dama da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa su aljanu na su rikida su zama halittu daban-daban. Suka rikida su zama dabbobi. Cikin dabbobin da suka fi rikida, musamman shaidaninsu, sun fi rikida cikin baƙin kare da baƙar kyanwa. Sukan so su rikida. Sau haka suna son duk wani abu baki, game da Ibn Taymiyyah yake cewa duk wani abu baki to shaidanu yana ba su sha'awa, suna sha'awarsa. Shi yasa za ka ga komai na shaidanci za ka ga ana alakanta shi da baki ko duhu. Za a baka wani abu a ce kai a cikin duhu ake so kai, ko a ce sai dare yayi. Saboda a lokacin shaidanan sun to duk wani magani, wani turare-turare a ce in dare yayi ka lulluɓe ka, to wata gayyata ake so ka yi. To in mutum bai yi wasa ba, garin neman gira sai ya rasa ido.
Wai yana so ya zama mai kuɗi, an ba shi wasu turare, an ba shi wani waye, wani ka lulluɓa, ka kashe fitilu, ka yi waye, ka yi waye. To ƙarshe in ba wasa ba mutum ya haukace. To kaga ko kuɗin ya samu yana mahaukaci, mai kuɗin zai masa? To suna son baƙin abu. Yasa za ka ga ko aboka ya ce ka yanka bakar kaza ko bakin bunsuru ko bakin ɗan taure ko bakin, za ka ji wani abu baki baki dai haka, launi ne wanda yake, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa yana ba su sha'awa matuƙa da gaske. To saboda haka wannan yana suna daga cikin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-kalbul aswadu shaytan. Ya ce idan kare, bakin kare ya gitta ta gaban sallar ka, ya yanke maka sallah. Ka ce, aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr ya tambaye shi, me yasa ga jan kare, ga farin kare, sai bakin kare? Annabi ya ce al-kalbul aswadu shaytan. Sai ci bakin kare shaytan ne. Saboda suna ta'amuli da abin nan, suna ta'amuli da macizai, sukan shiga cikin macizai, sukan shiga jikin kunamu, sukan shiga jikin hatta ƙananan dabbobi, su awaki, tumakai, raƙuma, duk sukan yi ta, har ɗan adam ma, ba suna fitowa a sifar ɗan adam ba ma. Hadisin Abu Huraira ba mun karanta ba, wanda ya zo zai saci abincin sadakar fidda kai. Ai a mutum ne, ba a shaidan ɗinsa ya zo ba, ba a iblis ɗinsa, a mutum ne. Shi yasa yake cewa zai kai shi gaban manzon Allah a hukunta shi. Da ƙarshe Annabi ya ce masa, ka san da wa kuke ta tattaunawa kwana uku? Ya ce a, ya ce shaidan ne. Ya ce shaidan ne. Saboda ka zai iya rikida a abin nan. Kissar Suraqa ibn Malik ibn Jush'am lokacin yaƙin Badar, yaƙi, yes, na yaƙin Badar, lokacin da ya zo yake gaya wa Qurayshawa, wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum faqala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Ya zo yake ce musu, ya ƙawata musu, yake ce musu, la ghaliba lakum al-yawma minan nas, babu mutanen da su ci galaba akan ku a yau, wa inni jarun lakum, kuma ni makocin ku ne. Falamma tara al-fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah. Yayin da ya ga mala'iku, shi zai ga mala'iku, amma su sauran abin nan, a wata ruwaya tana cewa ya riƙe hannun wani daga cikin Qurayshawa, wani daga cikin Qurayshawa ya riƙe hannunsa, domin shi yana ga Suraqa ne tare da shi da ƙabilar Bani Mudlij, ita ce ƙabilar Suraqa ɗin, su suka rako shi, ko suna ɗauke da tuta nan, kuma duk shaidanu ne. Saboda haka yana cewa inni jarun lakum, ni muna tare da ku yau, ni makocinku ne yau, zan tsaya tare da ku. Shikira yana ganin mala'iku sai ya fisge hannunsa, ya juya a guje ya tsere, yana cewa yaya haka kai da kace jarun lana, kuma ya ka gudu? Qala inni ara ma la tarau, na ga abin da ba kwa gani, inni akhafu Allah. Ni ma fa tsoron Allah nake ji. Saboda haka bat sai suka daina ganin sa. Saboda haka yakan rikida, suka rikida su zama ɗan adam ma. Duk wannan wata dama ce da Allah subhanahu wataala ya ba su. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa an aka sa su aljanna abin zai juye, mu mu riƙa ganin su, su ba sa ganin mu, wai saboda alama kura aniyarta. Mutun da ana rawaito da Qatada ya ce za a sa su aljanna, amma abin zai juye a aljanna mu mu gansu, abin su ba za su gan mu ba. To amma wannan dai faɗarsa ce dan ba abin da ya haka. Ina jin damuwa ta su yanzu ya mu muna suna ganin mu ba ma ganin su. To suna ganin mu ba ma ganin su, ba wai ba za mu iya ganin su ba, za mu iya ganin su amma a surar su, ba a surar su ba. Yayin da suka rikida za ka iya ka gan su. Imam Shafi'i yana cewa, man za'ama annahu yara al-jinna ruddat shahadatu illa an yakuna nabiyyan. Yana cewa duk wanda ya ce shi ya ga aljani, to a daina karɓar shaidarsa, wato ya zama fasiki, sai dai in annabi ne. To shine malamai suka ce a nan Imam Shafi'i yana nufin a gan shi a surarsa da Allah ya halicce shi, amma ya rikide ya zama wani abu, wannan za a iya ganin shi. Sai ga shi nan mun ji karanta wasu daga cikin sahabbai sun gan shi. Kuma abin nan mutane da yawa sukan ga wasu abubuwa waɗanda daga baya zai bayyana gare su Zai bayyana gare su cewa shaidan suka gani. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da cewa in an ci naman raƙumi, shi raƙumi yana daga cikin abin da shaidanu suke bibiya. Saboda me? Saboda wato yana da sifa ta nufur da shumus, wato wani abu ne wanda in ya bazama yana da wahalar shawo kansa. To wani ɗabi'a ce ta shaidana, zai zamana kamar wannan ta haɗa alaƙarsa da shaidanu. To waɗanda su ma suke mu'amala da su yau da gobe, su ma sukan samu wannan sifa ta kaushin zuciya da rashin tausayi. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna al-qaswata wa ghilaz al-qulub fi al-faddadin ahli al-ibil wa inna as-sakinata fi ahli al-ghanam. Wato kaushin zuciya da kaushin hali yana tattare da makiyaya raƙuma wanda suke kiwon raƙumi ko da yaushe suna cikin raƙuma, to sukan ebi ɗabi'a irin ta raƙumin su ma, zama suna da kaushin hali haka, kakkausar zuciya. Wanda sukan samu nutsuwa su ne masu kiwon ƙananan dabbobi. Shi yasa za ga annabawa sun yi kiwo amma na ƙananan dabbobi. To malamai suka ce yawan ta'amuli da makiyaya raƙuma suke yi da raƙuma shine suke ba su wannan ɗabi'ar take samun su. Don haka sai zamana a abin ya zama a tare da raƙumin da su ba su kansu. Shi yasa aka yi umarni da cewa ga mutumin da ya ci naman raƙumi ya alwala, ya ci naman raƙumi ya yi alwala, domin wannan alwalar za ta kawar da wannan zafin dafin da yake cikin wato jikin namansa na wannan abin ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tawadda'u min luhumil ibli wa la tatawadda'u min luhumil ghanam. In kun ci naman raƙuma ku yi alwala, amma dan kun ci naman ƙananan dabbobi ba sai kun yi alwala ba. Hadisai ne da yawa da aka rawaito waɗanda suke yin umarni da haka. Hadisin Albara ibn Azib wanda yana cikin Sahih Muslim, Abdurrahman ibn Samura, Jabir ibn Samura yana cikin Sahih Muslim, akwai hadisin Albara ibn Azib, akwai hadisin Usaid da sauransu. Saboda haka za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan guri, Ibn al-Qayyim ya kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake magana akan abubuwan da za mutum zai magance shaidanu da su. Daga ciki yayi ishara zuwa ga hadisan da suka gabata, kamar hadisin da ya magana akan karanta Ayatul Kursi lokacin da aka zo kwanciya. Nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira, Bukhari ya rawaito shi mu'allaqan, Nasa'i ya kawo shi cikakke, hadisi tabbatacce cewa wanda ya karanta Ayatul Kursi lam yaqrabuhu shaytan, ba zai shaydan ba zai kusance shi ba. Haka nan hadisin da ya gabata na Abu Huraira, shi ma kaga abin da shaidanin ya gaya masa kenan, cewa in ya karanta Ayatul Kursi da daddare har garin Allah ya waye, shaidan ba zai matso shi ba. Haka nan in ya karanta wato da safe har yamma ta, shaidan ba zai matso shi ba. To wannan yana daga cikin hanyoyin kare kai daga sharrin shaidan. Haka nan a karanta ayoyi biyu na Suratul Baqara, shi ma ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gabata a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, a hadisin Abu Mas'ud wanda yana cikin Sahih al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a ayatayn min akhir suratul Baqara fi lailatin kafata, wanda duk zai karanta ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara, amanar rasul zuwa ƙarshe, kafatahu, sun ishe shi, wato sun ishe shi su ba shi kariya. Mun yi magana akan me ake nufi da kafatahu can a karatun baya. Sannan da hadisin Abu Huraira wanda shi ma yana cikin sahihai ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda zai yi wannan zikiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, yayi sa sau 100 a yini, to zai zama masa tsari. In ya faɗa da safe zai zama masa tsari da hirzi har zuwa yamma, zai samu tsaro da kariya daga shaidan har zuwa yamma. In ya faɗa da yamma zai samu kariya har zuwa safiya. Wanda duk suna daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'umma Na samun kariya da katanga daga shaidanun aljanu. Hakanan Allah subhanahu wata'ala cikin littafinsa ya qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wato Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya nemi tsari daga hamazati shayatin, wato waswasi da tsikari na shaidanu. To alhams shine tsikari, an-naqs ko at-ta'nu fil badan, a dinga tsikarin mutum bil usbu, da ɗan yatsa kamar tsikarinsa. To shaidanu sukan tsikari mutum ta hanyar jefa masa wani abu na waswasi a cikin zuciyarsa, kuma waswasin da ba na alkhairi ba, wato ya zama yana tunanin abin da yake sharri ne ko abin da zai cutar da shi, abin da zai cutar da wani. To shaidanu suna yin wannan domin su ga cewa sun hallaka ɗan adam, jefa shi ko shi cikin halaka ko su jefa, wato su sa shi ya cutar da waninsa, saboda ka shi ya halaka ya halakar da wani. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa kasratul waswas bi hasabi kathrati shubuhati wa shahawat, wato yawan shubuhohi da ke tattare da mutum da yawan sha'awa da take tattare da mutum sai suke sanya waswasin sa ma yawa. Wato gwargwadon irin yadda shubuha ta yawa a cikin zuciyar ɗan adam, al'amura masu rikitar da shi wanda ya kasa samun iliminsu, saboda haka yake ta musu kallo na cewa wannan abu ne mai rikitarwa, ya kasa fahimtar ina aka sa gaba. To wannan ƙofa ce kuma da shaidan zai ta shigo masa da waswasi iri-iri. Haka nan sha'awa-sha'awa da za su dabaibaye shi, sha'awar dukiya, sha'awar milki, sha'awar mace, sha'awar duk wani abin da za ce sha'awa ce. Allah ce zuyina linas hubbu shahawati min nisa'i har zuwa ƙarshe. To wannan sha'awa-sha'awan su ma ƙofofi ne na shi, shi kuma zai shiga ta jefa masa saƙe-saƙe. Ta duk wanda san wani abu, wasu abubuwa da yake so suka yi yawa a zuciyarsa, ko wasu abubuwa da yake ƙoƙarin kare kansa daga gare su suka yi yawa a zuciyarsa, to bakin gwargwadon yadda shi kuma shaidan zai shigo masa da waswasi, domin zai ta sa masa waswasi saƙe-saƙe iri-iri ta yadda zai cimma buƙatarsa, ko dai ta ya samu ko ta ya kare kansa daga abin da yake sa ran zai cuce shi. To shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa kasratul waswas bi hasabi kasrati shubuhat wa shahawat. Wanda da shubha ta kanan da mutum da sha'awa ta mamaye mutum, to gwargwadon yadda waswasinsa zai yi yawa. Da haka zuciyarsa koyaushe za ta yi ta karkata zuwa ga abin da take so, ko kuma ta karkata zuwa ga neman abin da zai kare ta daga abin da take ki. Shi shaidan na aljanu shi yakan yi amfani da ta hanyar, shi ne yake amfani ta hanyar waswasi, ta hanyar waswasi. To yakan shigo da hanyar waswasi, babban makaminsa kenan, musamman ma in ya ga alamar an fi ƙarfinsa. Shi yasa shine makamin da ya amfani da shi akan Annabi Adam alaihi salam, wa waswasa lahum ash-shaytan, ya yi musu waswasi. Kuma ba waswasi kakka ɗauka waswasi sai idan baka ganin sa ba, zai iya bayyana ma baro-baro ka gan shi. Kamar na Adam alaihi salam, ba wai waswasi ba ne na saƙa zuciya kawai, waswasi ne na ya bayyana gare su, ya yi musu magana, sun saurari maganarsa. Qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin fadallahuma bi ghurur. Wannan duk ba saƙe-saƙe ba ne. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. To wannan shine waswasin. Da haka waswasin da Iblis yayi wa Adam da Hawwa ba waswasi ba ne na ya ɓoye yana jefa wani abu a zuciyarsu. An ce abin da ya ruɗi Annabi Adam alaihi salam shine rantsuwar da yayi. Rantsuwar da yayi wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah, sai ce inni lakum laminan nas, wallahi ina muku nasiha ne. To a lokacin Annabi Adam bai kai ga sanin cewa wani zai rantsuwa a Allah ba gaskiya yake faɗa. Haka wannan rantsuwar sai ta mantar da shi waccan magana da Allah subhanahu wataala ya gaya masa cewa to wannan maƙiyinka ne, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Maƙiyinka ne kai da matarka, ka kuskura ku bashi dama ya fitar da ku daga aljanna, za ku wahala.
To wannan rantsuwar sai ta sa ya manta wacce. Shi yasa Allah ce fadallahu ma bi ghurur. Saboda haka zai yiwu ka ganshi ya ganka, ya jefa maka wani waswasi, ya gaya maka wasu abubuwan da zaka ɗauka cewa gaskiya ya gaya maka, daga ƙarshe ka gane cewa shaiɗan ne kuma ya niyyar ɓatar da kai ne. Shi shaiɗanin aljanu idan ya ga cewa ba shi da wata hanyar da zai jefa mutum, to zai biyo ta hanyar waswasi. Amma shi shaiɗanin mutane, shi idan ya ga hanyoyin da duk zai bi halakar da mutum ba su samu ba, to sai ya shiga hanyoyin ta hanyar ƙarya. Shi kuma ta hanyar ƙarya, haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa: shaytanul jinni idza ghuliba waswasa wa shaytanul insi idza ghuliba kadhaba. Shaiɗanin aljanu aka rinjaye shi sai ya sa waswasi, shi kuma wancan sai ya sa ƙarya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari min hamazati shayatin, daga waswasai da tsikari na shaidanu. Duk da cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ma'sumun ne, Allah ya tsare shi tun kafin ya bashi annabci, Ubangiji subhanahu wataala ya cire rabon shaidan daga tare da shi. Saboda haka babu maganar shaidan yayi galaba a kansa. To amma duk da wannan, shaidanu ba su gushe ba suna ka masa farmaki, dan su za su yi zaton cewa akwai yiwuwar su yi nasara. Don haka za su riƙa kawo masa farmaki na su ga cewa sun sa shi yayi wani abin da ba haka ya dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana in yana sallah sukan auko masa, na ƙoƙarin su raba su bata masa sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu iko akan su, ya ci galaba akan su. Saboda haka duk mai aikin alkhairi to shedan ba zai ƙyale shi ba, zai ta tare shi a hanyarsa. Domin shaidan kamar qati'ut tariq ne, kamar da ka qati'ut tariq, kamar dan fashi ne. Ya san cewa a guri kaza ko a gun wani wane zai samu abin da yake buƙata, akwai bukatarsa a gunsa, to zai ƙoƙari ya tare hanyarsa don ya kwaci abin da yake tare da shi na bukatarsa. To haka shaidan yake. Don haka yana bin mutanen da suke salihai na ƙwarai, yana bin mutanen da suke na ƙwarai domin ya ga cewa ya jefa su cikin komarsa, ya yi ci galaba a kansa. Wani daga cikin magabata an ce da shi, ai su Yahudu da Nasara shaidan baya musu wasuwasi. Ya ce gaskiya ne, ya ce gaskiya ne, ai barawo baya shiga cikin kangon da yake ba komai a cikinsa. To me zai je ya sa? Ya riga wannan da sun riga sun zama nashi, haka ba buƙatar wannan. Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallama da cewa ya nemi tsari min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ina neman tsarin ka ya ubangiji kasa halarci, wato kasu zo inda nake. To ubangiji subhanahu wataala ya bashi tsaro daga sharrin su ko inda yake kasu zo. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmizi suka ruwaito shi, annabi yana cewa a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina neman tsari da Allah as-sami'il alim, mai ji mai gani, daga shaidan wanda yake la'ananne, min hamzihi, daga tsikarinsa ko waswasinsa, wa nafthihi, da girman kansa, wa nafthihi, da waƙensa. Wato shaidan yana yin amfani da ta hanyar waswasi ko ta hanyar ya sawa mutum girman kai, wato ya hura mutum, saboda haka mutum sai ya ji cewa ya isa, don haka ba zai saurari kowace irin gaskiya ba, ba zai ji kowace irin nasiha ba. Don haka shaidan ya riga ya hura shi, sai ke jin kansa fiye da yadda yake, saboda haka ba zai taɓa sauraron wani abu na gaskiya ba. Shine saka ambaci nafkh. Nafkh an san shine busawa. To aka ce a busa, duk abin da aka busa shi to cikin iska ne, holoko ne, ba komai a ciki. Saboda haka matsayi ne zai kai shi wanda ba nashi ba. Saboda haka sai riƙa Babba, alhalin kuma ba babba ba ne. Saboda haka sai ya ga yafi ƙarfin ma duk wanda zai tunkare shi ya ce da shi gyara nan, yi wannan, sai ya hana shi wannan. Shine girman kan. To girman kai daga shedan ne. Wa nafsihi, da waƙensa. Waƙe ana nufin waƙe wanda yake kunshe da abubuwan da shari'a ba ce da su ba. Waƙe, mun san cewa akwai waƙe ka annabi cewa inna min ash-shi'ri la hikma. Cikin waƙa akwai wanda yake tattare da hikima. Saboda haka za mu ga akwai waƙe na ilimi, akwai waƙe na manyan malamai, akwai waƙe na har sahabbai ma a cikin su akwai mawaƙa waɗanda sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙe. Saboda shi waƙe a karan kansa ba shine ke abin zargi ba, abin da zai ƙunsa a ciki. In muna maganar waƙe daban, kaɗe-kaɗe daban. Wani lokaci aka ce waƙe, wani zai ta kawo su ɗan ƙwairo, su Shata, su ba ba. Muna magana irin waƙoƙin su Aliyu Na Mangi, irin su Akila Aliyu, Aliyu Na Mangi. Za ka ga suna da waƙe wanda suke kunshe da wa'azi da hikima da faɗakarwa da abin nan. Wannan shi suke ce waƙe. Waɗancan kuma waƙe-waƙe ko waƙoƙi. Su kuma waɗannan babu su daban. Su kuma abin da akwai waƙar kuma tana haɗe da kaɗe-kaɗe. Shi kiɗa zaman kansa yake, ita ma waƙen zaman kanta take. To muna magana akan shi waƙen ne. To waƙen da yake kunshe da abubuwan da za su zuga mutum ya yi abin da ba shi ya kamata ba, a faɗa masa kalmomin da ba su cancance shi ba, a zuga shi a kai shi inda bai kai ba, saboda ka riƙa jin girman kai tare da shi. To duk wannan hanya ce da shi ɗan yake amfani da ita wajen ya halaka mutum. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan a cikin addu'arsa ko neman tsarinsa daga sharrinsa na ya sa masa girman kai, ko kuma sharrinsa da zai biyo ta hanyar wasu waƙe-waƙensa. To wani hadisi yana da sanadinsa yana da rauni, amma yana da shawahid da yawa da suka zo waɗanda suka mara masa baya, kamar hadisin Jubair ibn Mut'im, kamar hadisin Aisha, hadisin Ibn Mas'ud, hadisin Jabir, hadisin Ibn Umar, da dukkansu sun zo da wannan ma'anar. Saboda haka hadisi ne tabbatacce, ko da kuwa sanadin wannan yana da rauni. Sannan sai kawo ayar da take cikin Fussilat: wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Idan shaidan ya zungure ka ko ya jefa maka waswasi, to ka nemi tsarin Allah, innahu huwas samiul alim, domin shi mai ji ne masani. A nan za mu ga ayoyin da suka gabaci wannan ayar sun faɗi yadda mutum zai ta'amuli da shaidanu na mutane, wanda zai zo ya cutar da shi ko ya abin da zai fusata shi don ya jefa shi cikin wani abu na fushi har ya yi wasu abubuwa da wasu kamata ba. Allah ya ce: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun. To kaga aka faɗi yadda zaka yi mu'amala da shaidani na mutane. Shaidani na mutane, na mutum, idan ya zo maka da abin da zai ja ka ya fusata ka har ya sa ka yi abin da bai kamata ba, to in yi maka mummuna, kai kai masa mai kyau, to sai ka fi ƙarfinsa a haka. Aka gaya masa mu'amala da za ka yi masa mai kyau, mafi kyau ma shi in ya yi maka mummuna, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, a maka mummuna kai kuma kai mafi kyau. To wannan shaidanin mutane zai iya kaka iya cin ƙarfinsa da wannan. Ya tsokane ka da faɗa, kai baka biye mishi ba, ya munana maka, ka kyautata masa, to sai ka rinjaye zuciyarsa. To amma shaidanin aljanu, wani kyautata za ka yi wa aljanu? To ka ba shi me? Eh, ka gan shi ka gaishe shi ko me? Ina ma ka gan shi? Saboda ka babu wannan. To shi sai Allah ce: fa imma yanzaghannaka min ash-shaytan, kaga shaytanul jinni kenan. To shi ba magana idfa billati hiya ahsan, sai aka ce fastaiz billah. Haka na cikin Suratul A'raf za mu ga a nan haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba da irin wannan: khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahili wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fastaiz billah innahu sami'un alim. Kaga can ma Ubangiji subhanahu wataala sai ya faɗi yadda zaka mu'amalanci shaidanin mutane. Khudh al-afwa, in yayi maka kai masa afwa, wa amur bil urfi, masa umarni da kyakkyawan abu, wa arid anil jahilin, wawaye ka kawar kanka daga kansu, wato ka kawar musu da kai.
Saboda in kai haka ka yi maganin su. To amma in shaidanin aljani ne, wannan kuma sai ka shiga neman tsarin Allah subhanahu wataala, shi zai shiga tsakaninka da su. Za mu tsaya anan tsawon lokaci yayi. Wanda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.